Ya zama a shirye suke da kota kwana, musamman a irin wannan zamani, zamanin tsokala, zamanin fada. Haka kurin wata ƙasa da bata kai ta kawo, wallahi sai ta takale muku hanci. Wata ƙaramar ƙasa kawai in ta rena muku ƙura sai ta takale muku hanci. Amma yaya kake gani idan samarin ƙasar da an musu training, an ainihin wato tsara su ta yadda a shirye suke? To kaga ai kawai cewa za a yi ku fita a tafi. To shi yasa za ga wasu ƙasashen duk yaro idan ya gama sakandare ko zai shiga jami'a ko kafin ya gama jami'a sai ya yi training ɗin soja, duk wani matashi. So ana wayan gari kusan ƙasar kowane ƙasa, ai kowane ɗan ƙasa soja ne. Yanzu kamar irin NYSC ɗin nan da ake yi, da za a ɗauwara shi, a modernizing ɗinsa, a mai da shi duk wanda ya gama digiri ɗan Najeriya to a tura shi training ɗin soja ko da shi ba soja ba ne. Ƙwarai kuwa, mu dai Allah ya taimake mu mun kuɓuta, yanzu muna ba da shawara ko masu tasowa gwamnati ta yi muku haka. Kaji sai suka ce a shirye suke, duk wanda ya gama digiri a kai shi gidan soja a mai training saboda ɓacin rana da kota kwana. Na gaya muku ba sai na yi doguwar fassara ba, kuna ganin wulaƙancin da ake mana. In an tashi mana barazana sai a gayyato mana wasu sojoji, kaki mutane ne fa kawai, kaki ne suka saka na wata ƙasa, a yi ta sauke mana su, ana mana barazana da su, wanda su ba su ma saba da wahala ba, su a cikin AC suke da air condition. Muku kwana muke a cikin duhu da cikin sauro da cikin daji da cikin ruwa da cikin ƙasa da cikin waye. To amma sai a zo a mana barazana da su, kuma in ba wasu abu su ɗin za su kore mu, su watsa mu, su raba mu da kaza. Abu na biyu, ku duba yau yadda 'yan ta'adda suke mana ta'addanci a garurukanmu da ƙauyukanmu. Duk inda suka zo da samarin garin da dattawan garin da yaran garin sai sun kori kowa. To ya kaga da an canja tsarin rayuwar matasan ƙasan, ana koya musu motsa jiki da training na soja, wallahi ba sai an buƙaci wani soja da zai kare musu ƙauyensu ko garinsu ba. Ƙarafuna za a ba su su riƙe kawai, za su iya riƙe garinsu. Amma ya late, za ka ga yaro ƙarami bai wuce shekara 17, 18 ba, a ɗauki hotonsa a bidiyo ya fito ya zagi kowa, ya zagi gwamnati, ya zagi kowa, ya ce ya kori kowa kuma ya zagi uban kowa, kuma dole a gudu a tafi a bar shi, saboda duk mutane sun zama mata. Da mu da matanmu muna zaune kurin a cikin gida mu kwana mu tashi. Samari matsayi na samartaka ɗin babu, kowa ya mutu. Wannan yana da muhimmanci a rayuwarmu, musamman don samar da tsaro, tunda gwamnati ta gagara ba da tsaro a ƙauyuka da garuruka da birane da ƙauyuka. Iya ƙoƙarin da take yi har yanzu dambun ya yi yawa baya shan mai. To ta ɗan canja tunani mana gwamnatin. Duk yaran da in sun gama a rinka kai su ana musu training ɗin soja, da an tashi kawai uniform za a ba su. Da wani abu ya faru kawai ba sai an ɗauki wata 6 ana training ba, kusan kowa ma soja ne. Duk wanda ransa ya ɓaci in gari ya rikice shiryawa zai, in ma ba a uniform ɗin ba a ɗinka gajerun wanduna a fita kawai. Ƙwarai ko da gaske. A haka ake. To amma ya late, masu abin da hannu, waɗanda abin yake hannunsu su ma suna jiran umarni ne daga wani wuri. Kuma ka rabu da duk tsiyar da shirya ta aka yi aka tsara ta, wasu ne suke da interest a ƙasar. Ko 'yan Afirka an ɗauke ku ba ku da hankali, ko 'yan Afirka an ɗauke ku baƙaƙe, ko 'yan Afirka an ɗauke ku ba ku san daɗi ba, dama a cikin daji kuke, cikin dabbobi kuke rayuwa. Wallahi haka Turawa suka ɗauki 'yan Afirka. Suna ganin ba mu san arziki ba, ba mu da ilimin da za mu iya gano arziki. Muna ta kwanciya akan fetur, muna wahalar fetur. Muna ta kwanciya akan gwalagwalai, ba mu san da su ba. Garurrukan mu duk akan kwalli da kayan arzikin ƙasa, abinda ake nema a duniya da tsada, ƙauyukanmu duk a kai suke. Ba mu da na'urar da za mu toni arzikin.
Don haka bari su shirya mana tsiya da tsiyataku, su yi tanadin 'yan ta'adda a cikinmu, a ɗauki nauyinsu, su tada hankalinmu, a kore mu daga ƙauyukanmu, su kuma su zo da sunan kwantar da tarzoma, su zo da 'yan kayan tonon su, su yi ta tonon arziki. Jirgi yana ta tashi cikin dare yana ɗiban akwati-akwati na kayan arzikin ƙasa ana tafiya da shi. Abin da yake faruwa kenan. Ka lura kaga duk inda kaga ana ta'addancin nan, to akwai wani abu na arzikin ƙasa a wurin. Amma dai har yanzu 'yan Najeriya ba su gane ba tukuna. Dole sai mun canja tunani, ya ku matasa. Shi yasa muke faɗa muna maimaita wannan siyasar yanzu, ku matasa, wannan siyasar ta Najeriya ku juya ta, ku yi mata juyin juya hali, matasa su karɓi abubuwa. Matasa su karɓi abubuwa a hannu, masu ƙananan shekaru, marasa tsoro, wayayyu, gogaggu, wanda za su iya bugawa da kowa, wanda ba aljihunsu ne ya dame su ba. Amma a zo a naɗa mutum ya san daɗin kuɗi, ya tara kuɗi, ya daɗe yana tara kuɗi, gaba ɗaya rayuwarsa a cikin kuɗi yake, kuma a ɗauki abin nan mulki a zo a basu, shikenan kawai burin su ta tara kuɗi ne. Da haka duk wahala da wanda zai sha, su ba su san ma wahalar ba. Dole matasa ku fito sosai ku shiga siyasar nan, ku waye, a dama da ku, ƙasar ku ne, kar wani ya muku barazana. Ku yi haƙuri ku shiga don ku samar da gyara. Amma in ba haka ba, wallahi za ku yi ta ganin ƙasƙanci, baƙin ciki ne zai kashe ku. Ina gaya muku wannan saboda Allah. Lalle 'yan bokonku, wayayyun cikinku, 'yan kasuwarku da masu addinin cikinku, dole ku haɗa kai ku yi wa ƙasarku tunani nan da shekaru 30, 40, 50, 100 masu zuwa. Yaya za ku canja ƙasarku ta zama ƙasa ingantacciya da za a yi rayuwa mai daɗi? Wallahi tallahi akwai azzaluman da dole sai sun bar ƙasar nan ko sun bar bayan ƙasa sun mutu za a samu kwanciyar hankali. Amma matuƙar suna raye, wallahi ba za a samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Haka abin yake. Fatanmu Allah ya sa yara masu tasowa ku tashi da zuciya, ku yi karatu da zuciya, ku yi ilimi da zuciya, ku shiga siyasa da zuciya da manufa don ku kubutar da ƙasarku daga ƙasƙanci. Muna ji muna kallo ana gadar mana tozarta da ƙasƙanci da wulaƙanci. In ba sa'a aka yi ba, sai an waye gari wasu 'yan ƙasashe ne za su shigo ƙasar tamu su yi ta haɗa mu faɗa a junanmu, su yi ta tayar mana da hankali, suna ɗebe arzikin ƙasar suna tafiya, mu kuma sun bar mu da mugun talauci. Komai muna da shi a Najeriya wallahi. Muna da mai, muna da ruwa, muna da iskar gas. Duk wani arziki da ka sani ɗan adam yana tutiyarsa, yana son sai tone shi a cikin ƙasa. Wannan ƙasashen namu duk muna da su a bunne. Waye zai tona mana? Waye zai nuna mana? Na'urar da za mu gano arzikin ma ba mu da ita. Yanzu ba mamaki wannan garin namu na Kumo ma a cike yake da arziki. Bari in rufa mana asiri kar na zo in faɗa mu ma a zo a watsa mu a tashe mu. Allah kiyaye. Wallahi kar kai mamaki, a ƙarƙashin ƙasa akwai arziki mai tarin yawa da ƙasar ma za ta iya rayuwa a kai, ba ma jihar ba, ba mamaki. Allah ya sauwaƙe. To kun ga shi annabi da yake komanda ne, cikakken komanda, da ya ga za a zo a kawo mai farmaki, za a masa wato a kamun kazar kuku, za a zo a cinye shi, su 3,000 abokanan gaba su 2,000. Ba zama suka yi shiru suka ce a je a yi ta addu'a ba. Sun yi ƙoƙari. A in addu'a Allah baya karɓa addu'ar annabi ne? Ai yana karɓa. Amma ya kamata ka sani akwai buƙatar ka yi motsi. Da za a ce a yi ta addu'a, a yi ta addu'a kawai, a zuba ido ba za a yi motsi ba, annabi zai ce to ku je ku koma, kowa ya kama alwala da sallah, a yi ta saukar Qur'ani, mai ta addu'a, mu jira. A'a, fita aka yi. Salman al-Farisi ya ce ya manzo Allah, a rarraba mutane goma goma, mita mita, a tono, mu tone garin Madina nan gaba ɗaya, mu shirya wa abokanan gaba. Yanzu ga sunan sun taho mutum 10,000, manzo Allah yana tare da jama'arsa su mutum 3,000. Yaya za a yi mutum 3,000 su tunkari mutum 10,000? Abun ba daɗi. Aka ce a ɗebi mata a kai su cikin Madina, ajiye su, da 'yan yara a kai su. Akwai wata Kabila Banu Quraiza ta'ifa ne min al-yahud, wasu jama'a ne cikin Yahudawa, suna da wata unguwa a Madina, kuma su suna da alkawari na zaman lafiya tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Su Banu Quraiza Yahudawa ne, amma Annabi ya bar su suna zaune a Madina, wato gabacin Madina. Suna zaune ne da amana, kar ku taba mu, mu ba za mu taba ku ba. To bari ku ji sharrin ba Yahude mala. Yanzu duk wannan yaƙin da kuka ji ana yi a duniya, wallahi sharrin Yahudawa ne, Isra'ila kenan. Ba za su taɓa barin musulmi su zauna lafiya ba. In dai akwai Isra'ila a bayan ƙasa, to musulmi ƙarya yake ya kwanta ya bacci. Aikinsu kenan. In an zauna lafiya ma sai sun tsokalo, saboda shi ba Yahude a duniya ba wanda yake ƙi irin musulmi. Ba su yadda su ganku kuna cikin ni'ima ba sam, da na birninku da na ƙauyenku. Kuma sun tsaya sun yi ilimi, sun karanta duniya, wanda duniyar ita ce a gabansu kawai. Ya za su mai da ku bayi, ya za su mai da ku dabbobi, ya za su muku kamun kazar kuku, ya za su kakkashe na kashewa, ya zama kullum su ne a sama kamar aluja. Ku kuma musulmi kuna bacci, kuna ta faɗa a tsakaninku, kun ƙi ku haɗa kanku, kun ƙi ku zama wayayyu. Kullum ana ta muku bayani ku waye, ku waye, kun ƙi wayewa. Sai bala'i ya zo muku, kowa ya kama gaban sai rasa inda ma zai je ya gudu. Duk ƙasashen Turawan nan suna ta haɗa kansu tsakaninsu, amma mu banda mu ƙasashen musulmi ko ƙasashenmu na Afirka. Da Afirka nan za ta tsaya ta haɗa ƙarfinta, duk mu haɗe gaba ɗaya ƙasashen nan na Afirka baƙaƙen nan, mu riƙe ƙasashenmu, mu haɗe kai, mu yi kuɗi iri ɗaya, mu haɗa sojojinmu iri ɗaya, mu yi tsarin gwamnati, mu yi kaza. Wallahi ba wanda ya isa zai latsa mu, ko wani wai bature ya zo ya tsallako ya shigo mana ƙasa zai ɗiban mana arziki, bai isa ba. To amma ba mu haɗa kai ba, ba mu haɗa kai ba, muna ta gaba da juna, muna ta ƙiyayya da juna. Ga arziki, muna da arziki. Yanzu ku duba ƙasar Nijar, kusan shekara kusan 50 da wani abu ko 60 suna ƙarƙashin mulkin mallaka na Faransa. Babu azabar da Faransa bata musu ba, sai da Allah ya sa suka kori Faransa. Amma mu yau ga mu Najeriya mun gayyato Faransan ta dawo cikin mu, wanda da ƙafarsu aka kore suka gudu a Nijar, mu kuma yanzu mun gayyato su. Su za su sa ido akan al'amuranmu da wannan harajin da kake gani ana karɓa da waye da dukiyar mutane da komai da abubuwa dai gashi nan, da kamfanoni da gine-gine da waye-waye komai. Samari matasa, ku ƙara tunani. Ita dai duniyar dole sai mun tsaya mun kula da ita, mun gyara ta, sai mu nemi lahira a cikinta. Ko Allah ma cewa rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Duk lokacin da bango ya tsage, in ya tsage to nan ne kadangare yake samun inda zai shiga. Amma idan bai tsage ba, a kame yake a haɗe fa, ha? Ba inda zai shiga. To ana ta amfani da damar watsa mu, a sa mu faɗa, a yi waye da sauransu. Yanzu ƙasar Nijar nan da nake baku labari yanzu, wallahi arzikin da suke tonowa malam ba a magana. Saboda sun samu yanci, sun samu man fetur, sun samu ƙasar noma. Yau a ce wai har ƙasar Nijar ta yi noman da shinkafa, lafiyayyen shinkafa, har ta fara fidda shinkafa tana sayarwa. Da fa sai dai a ɗauka daga Kwatano, daga Benin a shigan musu. Ga ruwa suna, sun samu yanci. Arzikinsu da ke cikin ƙasa da zinari suna ta tono, suna gayyato manya-manyan ƙasashe da suka yarda da su, suna ta musu hanyoyi, suna ta musu kamfanoni, suna ta investing. Ƙasa tana ta inganta, an rage kuɗin siminti. Yanzu kuɗin siminti a Nijar arha banza. An rage kuɗin asibiti. Yana nan shugaban ƙasar yana ta inganta ƙasar, yana ta rage musu farashin abubuwa don su samu su yi walwalar rayuwa, su ji daɗi. Mu fa kullum wayyo Allah mun shiga uku muke yi. Ina kira ne ga matasa, ku waye, 'yan bokon mu da 'yan siyasar mu, musamman matasa masu jini a jika, dole sai kun fito Kun motsa, lokacinku ne kuma ƙasarku ne, kuna kuma da ‘yanci in kun ga dama. In kuma mun zaɓi ƙasƙanci ne da tozarta, sai mu zauna mu zuba ido. Da an tashi mana barazana, sai dai a gayyato mana wasu zo su tsoratar da mu, su firgitar da mu, su watsa mana ‘yan bama-baman, su tafi su kwashe ɗan abin da za su kwashe. Allah shirya da mu, Allah gyara halin mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya yi alkawari da waɗannan Yahudawa. Bari ku ji sharrin ba Yahude, Banu Quraiza, ku riƙe sunansu. Yahudu ne da walahum ahadun minan nabi sallallahu alaihi wasallam wa zimma, suna da alkawari tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na zaman lafiya. Su kuma sun kai mayaka mutum 800. Su waɗannan Banu Quraiza sun kai 800. Akwai wani kafiri maƙiyin Allah, Huyay ibn Akhtab, ba Yahudi ne an-Nadri. Huyay ibn Akhtab an-Nadri yana cin Yahudawan da suka koma Khaibar, kuma shine mijin, shine uban matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Safiya bintu Huyay ibn Akhtab an-Nadri, wanda aka je yaƙi a Khaibar aka kashe mijinta, aka ribato ta cikin ribatattun yaƙi. To shi wannan Huyay ibn Akhtab an-Nadri shine ya kama hanya saboda nifaka irin ta Yahudi, ya je ya samu waɗannan Yahudawa Banu Quraiza waɗanda suka yi alƙawarin zaman lafiya a Madina, suke zaune tare da Annabi. Yayi ta zuga su, yayi ta zuga su, yace wannan alƙawari da kuka yi da Muhammadu alƙawarin banza, shirme, ga abokananku da ƴan uwanku sun taho, ku zo mu haɗu, mu haɗa kai mu yaƙi mutumin nan, ku warware alƙawarin kawai. Shi Annabi bai sani ba, ya saki jiki, hankalinsa a kwance. Waɗancan Yahudun ya san ba za su zo su karya mai alkawari ba saboda an riga an yi alkawari. Wallahi malam, ba a sani ba, kawai sai gashi Banu Quraiza, wallahi malam, sun warware alkawari. Kawai suka ce sun warware alkawari kawai, ba wani garanti za su iya yakar Annabi, za su iya hada baki da waɗanda za su yaƙi Annabi. Kawai su ma sai suka ƙara yawan waɗancan rundunar yaƙi mutum 10,000 nan, sai suka ce mu ma mun shiga cikin ku. To yau ga abokin gaba, kai ka je ka rufe garinka ka kewaye, to ga wani abokin gabanka da yake garinka, shi kuma ya warware alƙawari, kenan suna ciki. To daga nan aka samu matsala. Fa aduma al-khatb wa ishtadda al-amr wa daqa al-hal. Ibn Kasir ya ce al'amari ya tsananta, aka shiga cikin kunci, tsoro ya kama musulmi. Manzo Allah ya shiga damuwa, yace yanzu waɗannan mutanen alƙawari suka warware mana. Abu ya girmama, hali aka shiga wani hali mara daɗi, yadda Qur'ani ya ce hunalika btuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. A wannan lokaci ne aka jarabci mu'minai, aka girgiza su girgiza mai tsanani. To wannan shine ubtuliyal mu'minun, lalle an jarabci mu'minai, an yi gayya sama da mutum 10,000, ga kuma Yahudu da aka yi alkawarin zaman lafiya da su, ana zaune ba a sani ba, ashe an rufe ɗaki da ɓarawo. Aka shiga tsoro. Can su sahabbai suna tunanin 10,000 sun mana yawa, to ga nan kuma waɗanda ake ganin ba za su taya ba, su ma sun shiga suna tayawa. Abin duk ya tsoratar da su. Suka kewaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya, karabkacin Madina nan suka kewaye ta, suka hana shiga, suka hana fita. Sai da aka yi wajen wata guda, wallahi ba musulmin da ya fita a Madina ko ya shigo. Yanzu kamar kai ne nan garin Kumo, Allah ya kiyaye, a ce an rufe garin an kewaye shi, ba wanda ya tsayi tsallaka ya je tashar Magarya, ba wanda ya tsallaka ya shiga Kyambu, ba wanda ya sai tsallaka masallacin Idi.